To, wannan dai taro mun yi shi ne saboda a ƙara ma juna sani akan harkar ilimi wanda muka yi matake inganta rayuwar aure a mahangar musulunci, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyata ta Pledging Aid Charity Foundation da kuma ƙungiyar Al-Usra Marital Support Foundation. To, dalilin da ya sa muka yi wannan taro na ƙara ma juna sani shine akan matsalar yawan mace-macen aure a arewa, musamman jihar mu ta Katsina, saboda ana samun yawan zawarawa, kuma galibi matsalolin da muke fama da su kamar su kidnap nan da su banditry yana ta'allaka ne a rashin tarbiyya, kuma rashin tarbiyya kamar yana resulting ne daga taɓarɓarewa aure. To shine muka zauna muka yi shawara, muka ce ya kamata a zauna a yi gangami na malamai su ba da shawarwari, su gabatar da kasidu saboda a ƙaru domin kuma rayuwar aure ta inganta.
A ya zuwa yanzu an yi wani taron a makon da ya gabata, a wannan ba shi bane karo na ɗaya. Ko kuna ganin haske bisa ga wannan yunkuri da kuka fara aiwatarwa?
To, alhamdulillahi, gaskiya muna ganin haske. Wannan ce rana ta huɗu da muka yi wannan taro na ƙara ma juna sani. Mun fara tun daga last week kenan, muka yi ranar Asabar da Lahadi. Yanzu kuma wannan week mun yi Asabar kuma da Lahadi. Muna kuma samun, ni ina samun reports cewa mutane sai a ce ko cikin entourage ina akwai da ta ce min, "Mai Excellency, ni gaskiya tarbiyya ta ta ƙaru a hidima aure." Na ce, "To, masha Allahu." To kuma ina samun reports daga wurin su yan Al'usra an suna yawan ce min ayi ana ta approaching ɗinsu, ana cewa gaskiya wannan taro ya ƙayatar kuma ya sa mutane yadda aka yi shi akan cewa taro ne na ƙara ma juna sani, to kuma ya ƙara ma mutane sani. Gaskiya mata sun ji daɗi kuma sun ce sun ƙaru.
Daga ƙarshe, wani tabbaci za ki ƙara baiwa al'ummar jihar Katsina cewa gidauniyar ki za ta ƙara ƙoƙari wajen bijiro da shirye-shirye da tsare-tsare da za su inganta rayuwar al'umma, musamman ma mata da kuma sauran mabukata a cikin al'umma?
To, insha Allah, kamar dai da aka sani, yana ɗaya daga cikin ƙudurin wannan gwamnati ta Katsina, wato a ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Dr. Dikko Umar Radda, yana ɗaya daga cikin ƙudurrukan shi na inganta rayuwar talakawa. To kuma ina da yaƙinin cewa wannan hidimar da muke yi ta inganta rayuwar mutane a mahangar musulunci, wato kyautata rayuwar aure a mahangar musulunci, yana ɗaya daga cikin ƙudurrukan nan na Dr. Dikko Umar Radda. Kuma insha Allahu na sha alwashin irin wa'innan wannan hidimomi kamar su tarukan nan mabambanta za a ringa samun su akai-akai saboda inganta rayuwar al'umma.